Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku.
A Dandi kashi na 11. Masu sauraro, yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Idan kai baƙo ne ko ke baƙuwa ce a tasharmu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Wannan shi zai ba mu ƙwarin gwiwa kuma da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku, sai ku biyo mu. Ita kuwa Samha takurawa Rahama ta yi akan dole su bar asibitin a yau take son barin garin Katsina. Ta tsani garin fiye da yadda ta tsani kanta. A yau Allah ya isa kuwa Abdul ya sha tafi cikin tifa. Hakanan dole Rahama ta je ta kira likitan ta zo ta sake duba ta, Dr. Hasina mutuniyar kirki mai kishin 'yan uwanta mata. Haka ta ringa tattalin Samha da ba ta haƙuri, har da hawayenta tana faɗa mata, jinta take kamar ‘yarta ta cikinta, da ƙyar ta samu ta rarrashe ta. Amma sai da ta yi mata alƙawarin za ta bar asibitin da ita, ita kuma ta ce tunda kun ce sabis kuke yi a nan, iyayenku ba a nan suke ba, to sai dai ku bi ni gidana, ku zauna idan kin ji sauƙi sai ku koma gidanku. Ba don Samha ta so ba, haka nan suka bi Dr. Hasina gidanta, a nan ta ci gaba da kula da Samha sosai tare da ba ta shawarwari musamman da ta faɗa mata aurenta sauran wata 3. Satinsu 2 a gidan kullum Rahama da Anta Hasina cikin lallashin Samha suke saboda kullum cikin kuka take tana faɗawa Allah ya saka mata abin da Abdul ya yi mata. Tsanarsa take ji a duk wata gaba ta jikinta. Duk sanda ta tuna ɓarnar da ya yi mata, takan yi tur da shi, ta ji dama ba a rubuto shi a cikin ƙaddarorinta ba. A cikin sati na ukun ne suka so barin gidan Dr. Hasina amma ta hana su, ta zaunar da ita tana tambayar ta. Tana cewa na hango wata matsalar, na hango wata matsalar ‘yata. Kasalar ki ta yi yawa, ya kamata ki shirya mu je a duba ki kada mu yi gyaran gangar auzunawa. Ita dai Samha bata kawo komai ba, ta shirya cikin wata blue ɗin gown ta yi rolling da ɗan kwali. Duk da ramar da ta yi ta yi kyau sosai, amma har yanzu tafiyar ta bata koma normal ba. Dr. Hasina ta ce aƙalla za ta iya ɗaukan wata 2 kafin ta koma daidai. Haka dai take ɗan daddaburawa. Suna zuwa asibitin Dr. Hasina ta shigar da ita lab ta ce ta je ta yi fitsari ta kawo mata. Ta je ta yi ta kawo mata, ta ɗebi jininta ta ba wa ma'aikatan lab ɗin suka fita suka tafi ofis ɗin Dr. Hasina. Suna shiga motar Abdul tana shigowa asibiti. Ya yi fakin ya ci gaba da bincikensa kamar yadda ya saba duk wani kalar hauka sai da Abdul ya yi shi a asibitin. Lokacin da ya dawo Dr. Hasina ta sanar da shi iyayen Samha sun zo sun tafi da ita a lokacin. Shaƙe Dr. Hasina ya ce kika barta akan me zaki bari su tafi da ita, ban nemi yafiyarta ba, ban nemi afuwarta ba, sannan ban faɗa mata sirrin zuciyata ba. Me yasa kika bari ta tafi tana fushi da ni? Dakta ki taimake ni dan Allah, wallahi son ta zai kashe ni, ban san ina son Samha ba sai yanzu. Ba yin kaina ba ne, magani abokaina suka zuba min kawai saboda na lalata rayuwarta, na lalata tawa. Dakta ki ce ta dawo mu yi aure, na san tana sona. Duk da zafinsa da Dr. Hasina take ji sai da ya bata tausayi, amma ta yi wa Samha alƙawarin ba za ta taɓa sanar da shi tana gurinta ba. Dole ta waske ta ƙwace daga hannunsa ta ce, to ni mene nawa a ciki? Zubewa ya a gurin yana kuka mai ban tausayi ya ce, kina cikin list ke ma, ban yarda da ke ba, wai ma kin san wane ni da zan ke faɗa kina faɗa, to ki tambayi kowa waye Maina Abdu a masarautar Katsina. Sai da gaban Dr. Hasina ya faɗi, amma dole ta dake ta zube ta ce, ka yi haƙuri ranka ya daɗe, ba ni da wata masaniya game da feshin ɗinka. An kira ni gida akan na zo yaro na babu lafiya. Na fita da niyyar zan je na dawo, na zo na tar da sun gudu. Ɗaga mata hannu ya ce, sakacinki ne ko ma mene. Tun daga ranar kullum sai ya zo asibitin ya yi zagayensa, sannan ya fita har tambayar Dr. Hasina wai bata bata saƙo a bashi ba. Bai san inda zai neme ta ba kuma yana son ganin ta, ya faɗa wa mai martaba aika-aikar da yi mata, ya ce ya kawo masa ita ta yi istibra'i a gidan sarauta, sannan ta koma gidansu su nemi aurenta. Jikin Dr. Hasina a sanye ta ce, ka yi haƙuri, ka ci gaba da addu'a, idan rabonka ce za ka same ta, amma ni ba ni da wata masaniya game da feshen ɗinka. Tana faɗin haka ta juya ta shiga wani ɗaki da za ta duba feshen ɗinta saboda gudun kada ta shiga ofis ya biyo ta. Ai kuwa tana tafe yana binta yana yi mata magiya da ƙyar ta ba shi haƙuri akan za ta taya shi binciken inda zai samu Samha Haka ne ya sa shi haƙura ya tafi.
Ajiyar zuciya ta ce, ƙara ƙaƙa-ƙaƙa. Ya kamata ta ba wa Sama haƙuri, kar ta bari wannan damar ta wuce ta. Ta lura ba ƙaramin so yariman masarautar tasu yake wa yarinyar ba. Haka ta koma lab ta karɓi gwajin abin da take zargin shi ne. Gabanta ya faɗi sosai ta ce, ciki, na shiga uku ni Hasina. Wai me yasa in dai aka samu irin wannan kes ɗin zai wahala ciki bai shiga ba? Kallonta Dakta Mabaruka ta ce, ban gane ba. Ajiyar zuciya ta saboda Dakta Mabaruka ba ta san da kes ɗin ba, kuma ta san surutunta da neman sunanta tsab za ta nemi Abdul ta faɗa masa. Murmushin yaƙe ta nufi ɓangaren sai da magani ta siyo wasu ƙwayoyi na zubar da ciki. Ta wuce tana zuwa ba ta faɗa wa Samha ƙullin da ke cikinta ba, sai da ta ɓare magungunan guda uku ta ba ta ta sha. Sannan ta ce, juya ni miki alluran nan, emergency ce, yanzu za ta ɓaro da shi. Wannan magungunan na rage zafin ciwon marar da za ki iya fuskanta ne. Cikin kuka ta ce, Anta Hasina, kina nufin cikin Abdul ne a jikina? Rufe mata baki ta ce, karki wani damu, cikin 'yan mintuna zai fita daga jikinki, tunda ba ƙwari yayi ba. Cikin sati 3 ai ruwa ne, na fi so ki zama normal Samha. Ba na son na barki da taban abin da ya faru ko kaɗan, shi yasa kika ga na dage wajen nema miki mafita. Tana kuka ta juya Dr. Hasina ta yi mata allurar, sannan ta ce, ba wani wahala za ki sha ba, ɗan ciwon mara ne kaɗan da bai fi na period ba, in ma ya fi kaɗan ne. Tashi suka yi suka tafi suka shiga mota tun kafin su isa gidan cikinta ya fara hautsinawa. Suna zuwa gidan ta shige ta kwanta a ɗaki bayan ta yi sallar azahar. Lokacin ne Dr. Hasina take ba su labarin yadda suka yi da Abdul. Ita dai bata ce komai ba, amma ta yi alkawarin ko ita Dr. Hasina ba za ta ba wa asalin adres ɗin gidansu ba. So take yi su yi rabuwa ta har abada ita da Abdul, ta tsane shi tsana mara misali. Ko sunan shi ba ta ƙaunar ta ji wani ya ambata. Ciwon mara bai matsa mata ba sai dare, cikin ikon Allah sai jini, amma da ɗan ƙarfinsa. Hamdala Dr. Hasina ta yi ta ce, kin ga kin tsarkaka, ba ki da wani tabo na fyaɗe a tare da ki. Amma da a ce na bar ku kun tafi lokacin da kika nace sai kin tafi ɗin nan, da yanzu ma ba ku gane da ciki ba. Sanda za ku gane ya yi ƙwarin da idan aka tashi za a shiga hurumin Ubangiji sai kuma a yi daɓan kwalo, laifin cikin laifin zubarwa. Amma yanzu bai kai lokacin da idan an zubar za a ce an yi kisa ba. Ita dai Samha ciwon mararta bai bar ta ta ce wani abu ba, sai da Anta Hasina ta sake yi mata allurar relief sannan ta samu dama-dama ta miƙe ta shiga bathroom. Ta sake gyara jikinta ta dawo ta kwanta. Dad ne ya kira ta yake faɗa mata ya dawo daga Brazil ɗin da ya je, gobe zai zo ya ganta. Ta kuwa sanya masa kuka ta ce ita ta gama sabis, ya san yadda zai yi kawai. Allah sarki Sa'ad, take ce mata an gama, in dai kuɗi za su iya to ta gama sabis. Washe gari kuwa da wuri ya gama yi mata komai, ya sanar da su ‘yarsa ba ta da lafiya. Shi yasa haka nan dai da take a Neja ne aka yi duk mai yiwuwa. Ya kira ta ya ce ya je gidanta ba ta nan, ta kwatanta masa inda take.
Ya zo ya ganta, ya dinga latsa ta kamar rogo yana magana cikin tashin hankali. Pretty, me ya ramar da ke haka? Ciwo kika yi baki faɗa wa kowa ba? Maminki ta ce idan ta kira ki ba kya ɗagawa, kina fushi da ita, me yasa? Faɗawa ta yi jikinsa ta ce, Dad, yanzu na yi uwa a duniya, amma Momi ba ta sona. Ni ina tantamar ita ce ta haife ni. Dak, duk wata kulawa da iyaye suke ba wa 'ya'yansu, Momi ba ta ba ni. Tsayin sati 2 bata kira ni ta ji lafiyata ba, bayan ta sani duk safiyar duniya ina kiran ku mu gaisa. Amma bata yi tunanin me yasa ba na kiranta ba. Sai cikin satin nan ta kira ni. Wace irin uwa ce wannan da bata damu da halin da amanar da Allah ya bata take ciki ba? Ƙara rungume ta ya ƙara yana bubbuga bayanta ya ce, ke ma lovely, kin san halin mamanki. Ki ƙara haƙuri, kwana nawa ma ya rage ku rabu, ke ma ki tafi naki gidan. Jiya muka yi waya da Mus'ab a rage tsayin lokacin bikinku saboda tafiyarsa ta kama cikin watan da za mu shiga. Suna so na ce masa a'a saboda wani badakala da ta taso a gidanmu nan Katsina akan aurenki da Maina Abdu. Kamar yadda dokar gidan take, ba ma ba da aure a waje matsawar muna da zaratan samari a cikin gidanmu. So ban dai sanya za mu yi da su ba, amma ina son ki da Mus'ab. Baby, na so mu wuce na kai ki ki ga 'yan uwanki, amma wani kiran gaggawa ya same ni daga shugaban ƙasa, saboda haka za mu wuce yanzu mu je ku fara shirye-shirye.
Ita dai bata yi magana ba, sai dai ta ji yana yi mata raɗa a kunne yana cewa, "Me kike so a yi wa likitarki na kula da ke da ta yi?" Ajiyar zuciya ta da ke daga ita sai shi ta ce, "Mijinta ya mutu shekara 7, ba ta da ɗa, saboda mijinta baya haihuwa. Haya take yi a wannan gidan, gashi gidan ma ya tsufa da yawa, ka siya mata gida kuma ka yi mata wani abu a cikin gwamnati. Sannan idan ma za ka aure ta zan yi farin ciki Dad. Ta san sirrin da momina ba ta sani ba a kaina, kuma ina da yaƙinin za ta riƙe ni amana ko babu ran momi, tana da sauƙin kai sosai." Kallonta Dad ya yi murmushi ya ce, "Me yasa kike so na aure ta, Pretty?" Kawar da kai ta yi ta ce, "Saboda ta cike min gurbin da momina ta kasa cike min Dad. Ina buƙatar uwa da za ta ɗauki lamarina da muhimmanci, duk da na san ba a taɓa sake wa tuwo suna. Mami ita ce mahaifiyata, amma zan samu kulawa ta wasu ɓangarorin." Miƙewa ya riƙo hannunta ya ce, "Zan duba yiwuwar hakan Pretty. Farin cikinki na fi buƙata fiye da komai." Ta yi murmushi daidai lokacin da Anta Hasina ta shigo da kayan abinci. Ta ajiye ta ce, "Ya dai na ga kun miƙe Samha, ba dai har tafiyar ba?" Ajiyar zuciya ta ce, "Na gode da kulawarki gare ni, ke ce mutum ta biyu da ba zan taɓa mantawa da ke ba anti." Murmushi ta janyo ta jikinta, wasu hawaye suka zubo mata ta ce, "Ina jin ki kamar ‘yata ta ciki na Samha. Ko da kin tafi kada ki manta da ni don Allah, ki ɗauke ni uwa a gare ki, kin ji?" Ta juya ta kalli Alhaji Sa'ad ta ce, "Alhaji, za ka ɗauke min ‘yata, ba zan so haka ba, sai dai don babu yadda zan yi. Kai ne mai iko akan komai." Suka yi dariya dukkansu sannan suka ci abincin. Samha tana ba wa babanta abincin a baki. Shi ma yana ba ta. Soyayya tsakanin uba da ‘yarsa ta yi mugun burge Dr. Hasina. Ta ji dama ahalinta ne haka. Bayan sun gama cin abincin, Dr. Hasina da Rahama suka raka su tsohon gidan Samha suka ɗebi kayanta, sannan suka yi sallama suka tafi. Ita kuwa Rahama ta yi uwa Dr. Hasina cewa ta ba za ta zauna a nan ita kaɗai ba, dole sai gidanta ta koma. Sai dare sosai suka shiga Abuja da ke tafiyar mota ce. Suna zuwa Samha ta tarar gidan babu kowa. Wai mami ta tafi Maiduguri, ‘yar yayarta ta haihu. Ɗakinta ta shige ta yi kwanciyarta. Duk sanda ta tuna yanzu ita fa ba budurwa ba ce, sai ta yi kuka kamar ranta zai fita, ta ƙara jawa Abdul Allah ya isa. Haka kwanaki suka yi ta tafiya sai da momi ta yi sati ta dawo, lokacin Samha ta ƙara warwarewa. Cima mai kyau da kulawar mahaifinta har ta yi ƙiba ta yi shar da ita. Babu abin da take sai dai ta yi wanka, ta ci abinci, ta yi sallah. A cikin kwanakin ne Dr. Mus'ab ya kira ta sau ɗaya yake faɗa mata zai zo za su yi wata magana akan shirye-shiryen bikinsu. Tunda Dad ya yarda an sako da shi, yanzu haka bikin saura sati 3. Lokacin da ya zo ta jima a ɗaki a kwance kafin ta yi ƙarfin halin miƙewa ta fito. A gadin suka zauna suka gaisa, tun daga yanayinta ya fahimci akwai damuwa a tattare da ita. Ya kalle ta sosai ya ce, "Na zo da tawa damuwar kuma sai na fahimci kamar taki ta fi tawa Samha. Me yake faruwa ne? Kusan sati 4 kenan ba na jinki a yanayin da na saba jinki. Kin daina sakin jiki da ni, kin daina bani kulawa, sai na kira ki sau 3 baki ɗaga ba, menene?" Hawayen da take ɓoyewa ne suka gangaro mata, ta ce, "Ban san wane kallo za ka mun ba idan na faɗa maka ainihin abin da ya faru Mus'ab. Rayuwata ta ƙi tafiya kamar yadda ta kowa take tafiya. Mus'ab, Abdul ya yi min taban da ba zai taɓa gogewa a zuciyata ba. Na tsane shi, Mus'ab, na tsani Abdul, wallahi na tsane shi, don Allah Mus'ab ka janye wa aurena." Ɗagowa ya kalle ta da sauri ya ce, "Kamar ya na janye wa auren ki Samha?" Cikin kuka ta ce, "Ina nufin ka haƙura da ni, ka ce Dad ka fasa aurena. Wallahi na fi buƙatar rayuwa ni kaɗai, ban san irin kallon da za ka mun ba. Duk ranar da ka fahimci ni ɗin ba budurwa ba ce, wani ya lalata min budurcina ta hanyar zalunci. Mus'ab, don Allah ka ce ka fasa." Rufe mata baki ya maimakon ta ga alamun ɓacin rai ko damuwa a tattare da shi, sai ta ga yayi murmushi ya ce, "Abin da ya sa kike ƙara burge ni kenan Samha, ƙarya ba ta cikin tsarinki, wallahi tun washewar garin ranar da abin ya faru. Aka turo min saƙo da wata namba da yake nuna min abin da ya faru da ki. A ranar sai da na zo Katsina, haka na gama bulayina ban samu ganin ki ba, sai bayan na gaji na koma na kama otal. Ina hutawa sannan saƙo ya kuma shigowa wayata. Aka ce min Da ma ka yi haƙuri, Samha ta yi maka nisa. Samha, a cikin saƙon har gargaɗi na aka yi cewa kada na kuskura na ce zan aure ki, ke matar Yariman Katsina ce. Sannan aka ƙara tabbatar min cewa har ma cikinsa gare ki, kuma yana son kayansa. Na yi ƙoƙarin bayyana wa Dad wannan saƙon, sai kuma na ga rashin dacewar hakan, saboda ya kamata a ce ya zama sirrinmu, saboda mu ne za mu rayu tare, ko don rufuwar asirin 'ya'yanmu. Amma wani abu ni ma da yake damuna har ya sa na sako da auren namu. Samha, Hajiyata ta ce sai dai na aure ku ku biyu, ke da 'yar ƙawarta. Ba ma wannan ba Samha, abu ɗaya da na ɓoye miki shine ina da mata da yara biyu. Ɗagowa ta da sauri cikin tsananin mamaki ta ce, kana da mata har da yara biyu, amma sa baka taɓa faɗa min ba, me yasa ka ɓoye min haka? Saurin katse ta yi da cewa, a'a, ba haka ba ne, lokacin da na fara neman aurenki ba ni da mata. Mun rabu da ita su wata 3 kenan da ta dawo gidana, ita ma Hajiya ce ta sa na dawo da ita. Wai a cewarta da na auro mata ke da muka haɗu a Dandi, gari na mayar da Maryam matar da ta nemi kashe ni kawai saboda ta ga hotonki a wayata. Miƙewa ta nufi cikin gidan, ya yi saurin shan gabanta ya ce, ki fahimce ni Samha, kada ki yi fushi, saboda gudun irin wannan ya sa na ɓoye miki gaskiya. Bata tsaya ta saurare shi ba ta shige gidan daidai lokacin da Dad Momi suke sakkowa daga sama. Dad ya tare ta da sauri ya ce, lafiya, me yake faruwa Aishatu? Cikin kuka ta ce, na haƙura da auren Dad, wallahi ba zan aure shi ba. Dad ya yaudare ni, ya munafunce ni, dama Abdul ya faɗa min Mus'ab yana ɓoye min wasu abubuwa. Dad ka ba shi kuɗinsa, don Allah Dad kada ka takura min na aure shi. Rike ta momi ta ce, wai me yake faruwa ne, me ya faru tsakaninki da Mus'ab ɗin? Cikin kuka ta ce, yana da aure momi, kuma wai mu biyu zai aura yanzu. Dad, mami, Mus'ab ba shi da gaskiya. Wata uwar zabura momi ta ce, yana da mata, kuma ku biyu zai aura, kambu, wannan rashin mutuncin ba a nan ba wallahi, ba zai yiwu ba. Shi kam Dab zama yana nazarin abun bai iya cewa komai ba, ya miƙe ya fita. Ya tarar da Mus'ab tsaye, ya kama hannunsa ya ce, Aishatu ta zo min da wani zance na yarinta. Mus'ab, menene gaskiyar lamarin nan? Sun koyar da kai yayi alamun rashin gaskiya, ya fara sosa kai yana zayyano masa kamar yadda ya faɗa wa Samha. Goron numfashi Dad ya ajiye, ya jinjina kai ya ce, shi kenan, ka je zan neme ka. Yana faɗin haka ya juya ya shiga gidan. Lokacin Samha ta shiga ɗaki, sai momi a tsaye tana ta huce, ta tare shi ta ce, ya kuka yi da shi? Ajiyar numfashi ya ce, abin da ke akwai kenan. Kallonsa ta kuma yi da sauri ta ce, kawai ka mayar masa da kuɗinsa, tun da dama gobe ake shirin kawo lefe, sai kawai ya haɗa ya kai waccan ɗin, amma ‘yata ba za ta iya wannan auren ba. Mata biyu, ita ta uku, ina laifin ɗaya ita ta biyu, ina da sake wallahi da sake. Dad ba fa zai yiwu ba, ni fa idan ba mu dama, yaron nan Na'im ya dawo satin da ya wuce ma har tsaraba ya kawo min da kuma atamfofi har uku. Kawai ka ba shi dama ya turo a yi maganar, amma wallahi ‘yata ba za ta taɓa auren irin gidan sarautar Katsina ba. Na tsani ahalin Sa'id kuma ba zan taɓa haɗa jinina da su ba. To yau ma masu sauraro sai dai ku tara a shirinmu na gaba domin jin ci gaban wannan labarin naku na Adandi, wanda Fauziya ta siya Umar Umma Hairan ta wallafa. Yake zuwar muku a taskar Hausan Novel. Sai ku kasance da mu a shirinmu na gaba. Ina godiya masu sauraro.